Mijin Buzuwa kashi na 74. Na ɗago na kalle shi na ce, rayuwar gidanka gabaki ɗayan shi baya cikin tsari, babu tsari a cikin shi. Ni kenan a haka zan kasance cikin ƙunci, haka zan zauna kenan cikin ƙuncin miji da kuma na kishiyoyi ta ko'ina babu daɗi. A littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa kashi na 73, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 74 za mu ɗora. Zainab Idris Makawa rubutawa, ɗaukar nauyi Anti Ɗahara, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. A ci gaba da labarin namu, mace ba ta ganin fuskan miji cikin farin ciki ta ji daɗi, ko kuma mijin nata ya zauna su yi hira cikin jin daɗi, ya saurari damuwar matar shi, ko da bai da daman magance mata a lokacin, ya saurare ta, su fahimtar da junansu kurakuran da suke a tsakaninsu, su yafe wa junansu, saboda mutuwa takan iya giftawa kowane lokaci, kuma ɗan adam ajizi ne, yana kuskure. Murmushi ya yi tare da faɗin, to shikenan, ina sauraren ki, in dai wannan ne kawar da damuwar taki a cikin gidan nan za a kawar da shi. Ko da saura inda saura ina so ki sanar da ni, inda gyara na gyara, inda kuma wani abu ne ki sanar da ni abin da kike so a yi. In dai don wannan ne, abu ne mai sauƙi. Kalamanki na ji su har cikin raina da kika iya buɗan bakinki kike ikirarin cewar wai in sake ki, wannan abin bai min daɗi ba, bai min daɗi ba. Ban taɓa tunanin da iliminki da hankalinki, Khadija, za a samu hakan a gare ki ba. Ba na jin daɗin wannan furucin da kike, ba na jin daɗin ganin ki a cikin haka. Bare kuma yanayi na takura ko kuma ɓacin rai, ko kuma har ki ce wai kin gaji da zama, ko kuma wai ba a miki adalci. Kuma a hakan kina ga idan kika yi hakan kin yi wa iyayenki adalci ne? Su ma kuma idan na yi hakan na sake kin na musu adalci ne? Ba ki yi wa kanki ba, ba ki yi wa iyayenki ba, ni ma kuma idan na biye miki na yi hakan ban yi musu adalci ba. Ki faɗa mini damuwarki da ni wanda kike fuskantar matsala da ni a gidan nan. A shirye nake na gyara shi matuƙar bai kauce wa addini ba. Khadija, akwai fa abin da baki sani ba, zamana da ke ya koyar da ni abubuwa da dama a rayuwa wanda a baya na manta da su. Zamana da ke ya tunatar da ni su. Ki yarda da ni Dida, ba zan taɓa cutar da ke ba, ko wani naki ne ba zan cutar ba, balle ke da nake so da kuma abin da kika haifa mini. Faɗa mini duk abin da kike buƙata da kuma abin da ya kasance damuwarki ne, matsalarki da ni ne, ki bani second dama, ki bani dama na biyu domin mu gyara matsalolin gidanmu ba tare da wasu sun ji ba, bare kuma har a tauye mu ta wani ɓangaren. Ta hakan ne za mu kawo ƙarshen matsalar mu ni da ke. Ajiyar zuciya na sauke domin jin yadda yake faɗa min maganganu cikin tausasa magana. Ina jin zuciyata ta yi min sanyi daga raɗaɗin da nake ji a farko. Tunani nake a raina, to me zan faɗa masa kuma wanda ya mini wannan magana haka, me ya saura, me zan faɗa mishi wadda bai san da shi akan iyalin shi ba? Kallo na yake, ban san ma na yi zurfi a tunani ba, ni ma hakan ɗin ko sai da ya ɗan hura mini iska daga bakinsa na buɗe ido na sauke a kan shi. Ni ce ne saurin kawar da fuska na daga gare shi saboda ba zan iya jurewa ba. Na sauke ajiyar zuciya haɗi da cewar, in dai za mu samu kulawanka a matsayinmu na iyalinka, wannan ya wadatar da ni ga komai. Idan dai don wannan ne damuwar ki Dida a gidan nan, to ki sa a ranki kin gama komai, baki da damuwa. Karatunki da laruran ciki ne ya kawo mana haka. Ni ma kuma ina so fa ki sani, ni kika ƙuntatawa a gidan nan, kika cutar da ni, domin ina buƙatar kulawa da ya kamata amma ba na samu. Na yi saurin kallon shi domin jin abin da ya faɗa, ya kaɗa min kai tare da cewar, yes, ni ma in dai wannan ne, ni aka ƙuntatawa, ba a bani kulawan da ya dace da ni ba. Da zaran ma na buƙata ma ɗin ma sai a fara mini rowa, ana min ƙorafi. Murmushin ƙarfin hali kawai na yi masa na ce, idan dai wannan ne kam, ta ya za a yi ne haka bayan wannan bataliyan buzayen suna nan da suka cika gida, duk abin da mutum yake yi idanunsu na kan shi? Murmushi kawai shi ɗin ma ya miƙe ya zo har inda nake ya fara faɗin, yanzu ai bataliyan ki ne kaɗai ya rage a gidan nan. Yaya sai ki san yadda za ki yi da su kuma. Shiru na yi na harare shi Ya ce, kin yi shiru baki ce komai ba. Na ce, wannan ai ba su sa ido kaman wancan. Dukawa ya daidai inda nake zaune ya ce, wani iri na ji kai har cikin raina kamar mai mini raɗa a kunne. Ce, kin san me? Kai kaɗai na samu daman girgiza masa. Khadija, ke kaɗai ce matar da zan zauna da ita mu yi magana ta fahimta har mu fahimci juna a nitse ba tare da hayaniya ko hargowa a gidan nan ba. Kalamanki na yanzu sun sa ni na ji kunya ba kaɗan ba. Na ji nauyi da shakkanki a idanuna. Ki gafarce ni, ki gafarce ni Dida. Na san ban kyauta miki ba har ga Allah. Kin faɗa min yaro na babu lafiya. Ban ba shi kulawan da ya dace ba, ban ma duba shi ba bare in kai shi asibiti a san abin da yake damun shi. Ban san me ya ɗauke min hankali ban yi haka ba. Ya ƙara dukowa dab da ni tare da faɗin, ki haƙuri, ki taya ni da addu'a. Duk da na san kina mini addu'a, amma dan Allah ki ƙara ƙaimi. Abin da nake gani gabaki ɗaya a idona Nafisa ne da yaranta. Wani irin muguwan faɗuwan gaba na ji, sai dai na dake a cikin raina na ce na san ko wace ce Nafisa ba za ta bar ni na zauna lafiya ba. Wannan tafiyan da ta yi ma na san tana can tana mugun shiri a kaina fiye da na farko. Cikin ƙarfin hali na ce masa mai, idan dai sihiri kake tunani tana maka, shi ma da take yi ɗin duk wadda ka gani ana yi tana haɗawa ne da wani Allah wanda kuma ya zama mushriki. To kai me zai hana ba za ka tashi ka dage ka koma ga Allah ba, kai abin da ya kamata, tunda kana da ilimi daidai gwargwado na addini? Yaya, idan fa har ka tashi ka dage ka zage, wallahi ba abin da zai dawo da ya same ka, duk abin da ta yi zai koma kanta. Maganar ki gaskiya ne. Haƙiƙa na yarda ina da rauni wurin tsayuwa kai kuka na wurin Ubangiji ba kaɗan ba, wanda kai inna lillahi, wanda duk abin da ka samu iyakar shi dai a nan duniya ne. To me zai hana ba za ka miƙa lamuranka ga Allah ba? Sai nake gani har da sakacinka a wurin bata dama na wasu abubuwan da take a gidanka. Ƙiri-ƙiri ba za ka kama ta tana aikata laifin da ya shafi na hakan, amma ba za ka ɗauki matakin komai a kanta ba. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ka tsaya ka fi ƙarfin hakan a kanta, amma in ka kama ta da laifin da ya shafi na hakan ɗin fa ba za ka ɗauki matakin komai a kanta ba. To don menene ba za ta ji daɗin yi abin da ta ga dama ba, ta ƙara ƙaimi ga sharrinta da kuma ƙara daman da za ta yi, domin hakan tana ganin shi ne mafita a gare ta? Kamata ya ka zamo namiji, ka kafa mata tsatsauran mataki, ka dage gurin ibadanka. Ibada idan ya wanzu a jikinka da gidanka, to ko ba ta yi wa Allah za ta rage wasu abubuwa. Ka yi duba da yanayin da mahaifinku yake tsaye mana alhajinku a gidan shi, bai ba ma kowace damar da za ta ma rena shi a matsayin shi na mai gida ba. In kai kuwa duk wannan abubuwan ɗin ka yi watsi da shi, ka kama aƙidar Turawa wadda ba naka ba ne. Kai dai abin da kawai ya rufe maka ido so so so. Yatsan hannuna ya ja da ƙarfi tare da faɗin wannan maganan, sai da na ɗan yi ƙara daga maganan da nake saboda zafin da na ji a lokacin. Ya ce, idan kika ƙara faɗan haka sai na yi miki fiye da haka. Akwai wata wacce nake so ne da har santa zai rufe mini ido a bayan ke? Ko kin manta ke ce maganin Nafisa a gidan nan? Kin faɗa mini fa kafin ki shigo gidan nan, kuma na shaida hakan ɗin, tun da gashi nan kuwa yau dai kin kore ta. Na ɗago na kalle shi na ce, ni ne ma kenan na kore ta, ba kai ka kore ta ba. Ce, akan wa? Akan wa ta bar gidan? Ai akan ki ne Dida. Dama ai ta yi magana yar matsafa ke kuma kin gani, wato tsafin ki yafi ƙarfin nata ne har ya sa ma kika kore ta. Murmushi ne domin jin abin da ya faɗa. Na ce, wata sabuwa kenan. Ya ce, signing ne ai, tunda abin naki har ya kai inda ban yi tsammani ba. Ni ɗin? Ya ce, ƙwarai kuwa. Yana ɗagowa daga duken da ya daga kaina ya ce, yanzu dai ki je ki shirya, na ga kin fara sallah dama, kuma kin mata bakulu kin karɓi girki tun farko. Na ce, ni ban fara sallah ba, yanzu haka ma da ka gani ba ni da tsarki a tare da ni. Ya ce, har da faɗin wallahi fa kike. Na ce, ba ƙarya nake maka ba, wallahi ba ni da tsarki, gaskiya na faɗa ma. Miƙewa na yi tare da faɗin, zan tafi, kada yara na su tashi su neme ni. Ka za na zo na jima a nan, maganan da na yi yanzu ma ya ɓata ma rai. To idan har da abin da na yi wadda ya ɓata maka rai, dan Allah kai haƙuri ka gafarce ni, ka san halin rayuwa. Haba da zuciyarki fa kika faɗa mini gaskiyarta kika faɗa mini. Idan har kika bar abin a dunkule, to ai ba zan farga ba bare har in gane in gyara kuskuren nan.
Kin ga yanzu mun fargar da junanmu, za mu gyara kuskurenmu. Baki taɓa yi mini musu ba. Iyakar ki dai baƙar magana wadda kuma na saba da ita tun muna waje. Ba ki tsallake umarni na akan hakan. Maganan da kike mini ma kin faɗa min gaskiya ne, ba zan ga laifinki ba. Allah ya sauwaƙa. Dan Allah a kula da ibadan, domin hakan zai zamo garkuwa a gare mu baki ɗaya har da 'ya'yanmu insha Allahu. Dida, ina ƙoƙarin haɗa kayan wurin ɗin ina barin wurin. Da Allah na bi ki na duba Al'amin ɗin. Ka bari mun hutar da kai sai da safe. Allah ya kai mu zaka gan shi. Ya ce rowan yaron naki zaki min kenan. Na ce ba rowa ba ne, sai ka dawo a tare da mu idan muka zauna shikenan sai ka duba yaron ɗin. Sai dai babu wani abu, shikenan mu je. Mun sauko tare da shi, mun samu sun yi bacci da Laraba a ɗakina. Hakan ya sa kawai ya yi mana sai da safe ya koma. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu ko tun da na bar ɓangaren sa na danawa kasa bacci ne saboda maganan da ya faɗa mini na Nafisa wadda yake mini gizo a idanuna. Nafisa kenan bata bar bibiyan shi ba har yanzu ma. Tunanin samun mafita nake a wannan al'amarin din har na kai wani lokacin da dare ya raba. Nan kawai na ga na gaza yanke shawaran da ya kamata na yi, ya zamo dole na tsaya tsayin daka in koma ga mahaliccinmu, na duƙufa da kai masa kukanmu a gare shi, mu faɗa mishi damuwanmu baki ɗaya don samun mafita. Da farko dai na yanke shawaran zan kula da mai gidan, na mai da hankali na akan shi, in kula da aure na, sai kuma in kaifafa ƙarfin ibada na na dare da na rana, na yawaita karatun Ƙur'ani haɗi da sadaka da taimakon waɗanda suke da buƙata. Da ire-iren waɗannan shawarwari ne na kai ƙarshe bacci ya zo ya ɗauke ni a wannan gurin. Kamar yadda na sa a raina hakan kuwa na miƙe gabanin asuba, da yake ba sallah nake ba, na zauna na yi ta tasbihi har bayan sallan asuba. Bayan hakan na tashi na yi wanka na shirya, na gama shiri na ne na fito na haɗa breakfast. Laraba da ta fito ta samu na gama ma kawai ta taya ni da goge wurare ɗin nan. Ɓangaren shi na nufa inda na kai masa abin karyawa, na jera komai. Ɗakin shi na rufe har lokacin, don haka na sauko domin kar in tada shi tunda ba aiki zai fita ba a wannan rana. Bayan na dawo ne na samu Laraba ta gama shirya yara, na zauna a gurin ta muna hira, inda ya shigo sanye da doguwar jallabiya baka a jikin shi mai laushi. Sallama ya muka amsa masa, na gaida shi, ya ƙariso inda nake ya karɓi yaron a hannu na yake tambaya ya jikin nasa. Na ce jiya dai ya yi bacci sosai, bai yi wani fitina ba. Yau ma da ya tashi ba alamun zazzaɓin a tare da shi. Wasa ya yi masa kafin ya aje shi ya ɗauki mami a hannun Laraba tare da faɗin, Laraba, wannan yarinyar kamar tana fin babana girma fa. Ta ce ai yana faɗa ne saboda wai ya faɗa ne saboda zazzaɓin da ya kwana biyu, amma dai ba wani fin shi ta yi ba. Ga su nan kamar dai su kaɗai ake kiwo a gidan nan, nonon uwarsu yana da kyau sosai, sai ka ce madara ake ba su. Daga inda nake na ce mama, kamar kokin san na kusa fara ba su madara tunda tsotson nan nasu yana mugun damuna. Juyowa ya inda nake zaune ya fara faɗin, kar ki yi haka, kar ki hana su abincinsu. In sayarwa za a yi sai ki faɗa mini na saya. Babu wani batun madaran da za a ba su tunda suna jin daɗin wanda Allah ya wadata su da shi. Na ce kai, dan ba kai suke tsotsa ba ne ai. Yace ki daure dan Allah ki bar su su sha abinsu. Dan Allah, ni ban fiye son wannan madaran ba da kike gani, ba na son shi. Altine ce ta fito daga ɗaki ta fara faɗin, ina kwana tsohon su? Ya ce manyan mata, yanzu aka tashi ne? Ta ce na dai koma na kwanta ne. Yau matarka ce ta yi girki ta mana abin karyawa da kanta. Ta fara kyarkyaren mijinta kenan, hakan fa yake nuni. Na ce kai haba anti, daga taimaka muku kawai shikenan, na ce ku ɗan huta shikenan, dan ku ɗan samu rintsawar safiya. Sadiya ba su tashi ba ne ya tambaya. Na ce da safe dai ta farka, ba ta ci bayan na bata abinci ta koma. Ihsan kuwa zuwa 10 domin akwai school tana hutawa. Ya juya ya ɗauki yarinyar a hannun shi ya fice daga ɓangaren. Wani lokaci kiran shi ya shigo min, da na ɗaga ya ce breakfast zaki bani? Na ce gani zuwa. A zaune na tarar da su a dining ɗin nan yana yi wa yarinyar wasa. Na ƙariso ya tsira mini ido. Na iso gare su, yau kuma abincin sai na zo za a ci? Ya ce ba haka kika saba yi mini ba. Da sanyan murmushi na sauke a fuska na domin jin me ya ce ɗin. Na ce ko ba gaskiya na faɗa ba ne? Murmushi na ƙara yi, na buɗe kulolin nan na fara zuba mai abincin, ya ƙura min ido. Wayyo Allah, kai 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 kai, mura ba daɗi.
Allah, duk wanda ya ce mura ba ciwo ba ne, ka lafta mishi mura. Ban nuna abin a cikin wasan daɗi ba, sai dai abin na damuna. Daren jiya shi ma ya daɗe yana tunanin maganan da na yi. Na yi nazari na gano rashin kyautatawan shi sosai, domin ya san inda Nafisa ce yawa haka da wani ya je su a gidan nan. Ya ji babu daɗi a ran shi kamar yadda yake min abubuwa na hasalewa ba tare da nuna damuwa ba, sai dai idan in ɗan yi hakan ɗin na maganan kawai na bar shi. Na ɗago da niyyar na tambaye shi idan abincin ya isa, sai na gani ɗin yake kallo cikin wani irin yanayi na damuwa. Murmushi muka yi wa junanmu, na ce, da wani abu ne kuma kake min wannan kallo? Har yanzu haƙuri nake son ƙara baki da ke haƙuri kan abubuwan da suka faru tsakaninmu. Da yardan Allah hakan ba zai kuma faruwa ba. Na kalle shi ido cikin ido, na rufe nawa idon. Ya miƙa min hannu zai taɓa ni. Na ɗan ja da baya, ya miƙa min yarinyar, na miƙa hannu zan karɓe ta. Wannan ya ce, ai tun jiya ban iya riƙon maganan ba, dama ka riga ka san da haka, tun da dai mun fahimci juna. Sai dai wata buƙata da yake damuna wadda nake da shi akan Anti Fati, idan da hali me zai hana ka dawo da ita nan, sai mu zauna tare, tun da dai can ɗin ba koyaushe ake samun daman zuwa akai-akai ba. Kina son a kawo ki kamin wani zance kenan a tsakaninmu yanzu kuma? Na ce, ba haka nake nufi ba yaya, ina ga dai kamar shi ɗin ma wani nauyi ne da yake kanka, sai dai ina ga kamar dawowansu nan zai sa. Sai kuma na yi shiru don irin kallon da na ga yana yi mini, hakan ya sa na kasa ƙarisa faɗin zance na. Ki bar wannan zancen, ba ki gama sanin wace ce Fati ba har yanzu. Ko ma menene dai iyalinka ce ita ma. Ɗiyanka ake cutarwa, domin su ne har yanzu babu shakuwa tsakaninka da su. To yanzu me kike so na yi kenan Dida? Ita fa ta zaɓi zaman Kaduna da kanta, ba ni na mai da ita ba. Dole can take buƙata. Mu bar wannan zancen don Allah. To Allah ya kyauta. Ya fara cin abincin shi hankali kwance ba tare da ya ƙara min magana ba. Na miƙe da yarinyar a hannuna, na nufi inda yake, na kai na yi masa kiss na wucewa, na ce a gama lafiya yayanmu. Murmushi ya yi tare da faɗin, kin koyi wayo kenan, wato wannan dai kaɗai ya fanshe ki a gare ni, domin da kam dai da na ɓata miki rai kan maganan da muka yi nan. To ka dai yi haƙuri don Allah. Shi kenan. Na fice, barin sauka kafin Altine ta fara yi min wani sharrin da ta iya, dan bai mata wuya ba yanzu ma ta fara magana. Yace kina tsoron ta kenan, to in dai Altine ce sai kin gaji kin fara ba ta amsa a gidan nan. Na fice ina dariya, na bar shi zaune shi ma. Na samu Maryam ta duba jikin Al'amin a falon gida, na same su muka zauna muna hira, inda ya shigo cikin wani shaddan sagizna mai ruwan sky blue. Kayan ya yi matuƙar karɓan shi ba kaɗan ba. In gaida shi Maryam ta yi amsa tare da faɗin yana gyara hulan shi, zan fita, za mu ɗan je wani guri da abokina. Na ɗauka ai gurin budurwa za ka je wannan shiga. Altine ne ta yi zancen, taɓe baki tare da faɗin baki dai magana. Shigar dai kawai ki faɗi gaskiya ta yi miki kyau ko? Kamar kuwa kin sani anti, don bai fiye saka kayan gargajiya haka irin wannan lokaci ba, in dai ba sallah ko kuma juma'a ba. Murmushi yayi sai da ya fice muka yi mishi a dawo lafiya ya fita. Maryam ta ce, ai laifinki ne da ba za ki tsaya ki shirya shi da kanki ba, ko kuma ki tsaya ya shirya a gabanki. Idan kika zaɓa masa kaya ba abin da zai hana shi sakawa, in dai haka ne ba. Kina ganin idan na shiga ɗakin na kai wani lokaci kafin in fito, Nafisa za ta kutso kai ciki ta ga me muke yi? Ke dai Maryam Allah ya kyauta kawai, domin yanzu ban ɗebe tsammanin ma za ta dawo gidan nan ba. A yanda nake faɗa mata abin da ya faru game da ita, abin da yake ji da abubuwa, wannan matar fa ba ƙyale shi ta yi ba. Ya zamo dole a gare ki, ke ma ki abin da zaki kafin ta dawo, in ma dawowa za ta yi gidan nan. Ki kafa gwamnatin ki a zuciyar mijinku, ya zamana kin mamaye ta ko ina a gidan ta yadda za ta kasa gane kan gidan da komai. Maryam, ina ƙoƙarin hakan, sai dai kin san shi ɗin bahagon mutum ne shi ma, amma zan ƙoƙarta na gani domin aiki ne za a gabana na yin hakan ɗin kuwa. Domin baki ɗaya sun sukurkuta mishi lissafin rayuwar shi. Maryam yana buƙatan a saita shi. Na fahimci yana da sauƙin kai a wurin fahimta idan aka sa shi a hanya. Sai da yammaci ya dawo gidan tun da ya fita. A daidai lokacin kuwa na ci kwalliya ina zaune a falon gidan ya shigo.
A kaina ya sauke idanuwan shi masu mugun girma da nauyin da suke mini in suka sauka a kaina. Sadiya da ke gefe na ya nuna ya nufa ya mata wasa tare da ɗaukanta. Kafin inda ya mata wasa ya ajiye ta, yana tambaya ta ina su mamina. Suna ciki ana musu wanka. Ya ce, to kin yi kyau fa, wannan shigar fa ba kaɗan ba. Na gode tunda har ka iya yabawa, dama dan kai na yi shi. Idan zan samu kullum zan riƙa samun haka, to dole zan riƙa godiya a kullum, duk da dai kina yi, amma shigan ƙananan kaya sun fi karɓan ki. Bayan sallar isha na shirya cikin wani Arabian gown nawa na kayan lefe na. Rigar baƙa ce inda aka mata aiki a gabanta har ƙasa. Ya ɗane a jikina har ma za ka iya ganin suran jikina. Na shige wurin shi yana zaune yana aiki, inda na shigo ya amsa min sallamar da na yi. Na ce, barka da yamma, ya gajiya, ya aiki? Na zauna gefen shi, ya ce, ya kuke? Na ce, lafiya ƙalau. Da Allah yaya. Murmushi ya ce, ba za ki daina kirana da yayan nan ba ko? Salon maki yaudare ni da wannan kalmar na yayan. Na ce, to ya za a yi, yaya zan yi? Cikin maraicewa ce, wadda ya dace da ni mana. Na ce, babban yaya. An kuma to baban tagwaye kamar wani tsoho. Can na ce a shagobe, ni kan to yaya zan ce maka? Don Allah bayan wannan ke dai kika sani. Duk maganan da yake kan shi yana duke ba tare da ya ɗago ba, sai dai murmushin da yake a bayyane a fuskan shi na jin yadda na yi masa magana. Maganan da na yi cikin wani salo ne yasa ya ɗago ya kalle ni. Na ji ya yi murmushi ce, oya faɗa ina sauraren ki. Na ce, na yi shawara ne zan faɗa ma. Juyowa ya harare ni da sauri, na kau da kaina ina dariya ƙasa ƙasa. Na miƙe da zimmar na bar wurin ɗin kuwa ya ƙarisa aikin shi, sai na ji ya jawo ni da hannun shi guda ya fa na faɗo jikin shi, ce, yarinya guduwa zaki kenan? Juyowa kawai yayi da kyau gare ni, ya bar abin da yake yi, ce, ki tausaya mini haka mana Khadija, ina fa cikin matsuwa, kin san fa in har abin ya kai haka, na san fa kin fara sallah, dan Allah in kin fara ki faɗa mini. Ya matso da ni sosai jikin shi, ya tokare ni a gadon ɗin, ina tsakiyan shi har hutun numfashin juna muke ji kamar mai mini raɗa. Ya fara faɗi, please dan Allah a matse nake da ke fa, ba na fa sallah. Daɗi ba kaɗan ba ya kai wa bakina. In tafka ya ce, waye yayan naki? Ya kuma ci sa'a ga baki ɗaya ya kama bakin. In kika ƙara ko? Ba dan tsoron shi da nake ji ba kam. Na ce shikenan, tun da ya fara ɗaukewa me zai sa ka ƙara? Ka san dai dokan Ubangiji, na san dai kana da hakan ɗin. Ka bani ko sati 2 zuwa 3 ne zai ɗauke baki ɗaya. Ya goga fuskan shi kan nawa ya ce, baki da tausayi wallahi, kin ma rena mini har tsawon sati 2 ko 3, sai ka ce jiya kika haihu. Dariya na yi ba kaɗan ba, ya ƙara matso da ni jikin shi. Ya ce, baki ga yadda kika koma ba ne, jegon nan ya yi kyau kamar ma na haɗe yake. Na ce, kai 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 ka taɓa ganin, kai ka taɓa ganin inda aka haɗiye mutum da ransa? Ya ce, da wuya kam, amma dai sai in fara in gani ko zan iya. Sai ai abin kenan, da an mayar da ni maye kenan babu shiri idan matanka suka gane haka. Lallai kam da an mai da ni menene ne ma. Juyawa ya miƙe ya zauna inda yake ya ci gaba da aikin shi. Na miƙe zaune na je yana cewa, yaushe za mu samu hutu, za ku samu hutu ne? Na ce, ka san ba mu daɗe da komawa ba, nan da wata 2 dai mai zuwa. Ce ok, na ɗauka ba zai fi wata 1 ba, in ya so da sai mu ɗan fita waje mu shaƙata. Na ce, yaran suna ƙanana haka, gara dai a bari su ɗan ƙara wayo. Ya ce, a hab, yara za su hana mu jin daɗi ne a can, sai dai idan ke ce ba ke son mu je kawai. Zan so mu fita mana tunda ban taɓa fita waje ba, ka san dai ba ban kai haka ba. Wani lokaci ɗin abubuwan da idan muna hira. Na miƙe na bar ɗakin. Rayuwar jin daɗi haɗi da so da ƙauna muke yi wa junanmu a gidan. Yana nuna mini matuƙar kulawa, ina iya ƙoƙari wajen kyautata mishi. A haka na yi wanka na fara sallah. A ranar da na fara zuwa gare shi ya yi murna sosai da haka. A ranar ne ya tabbatar min da ke wanda ya yi ba kaɗan ba na gaske ne har ran shi. Sai dai ban je da yara ɗakin ba, na bar su da gwaggonsu Altine da Laraba. A nan suka kwana, sai kuma sauran yaran ɗin. A hakan suka kasance. Muna nan a kwance bayan mun gama askar ɗin ne, askar da muke yi yake faɗa mini zuwa next week zai yi tafiya zuwa waje, zai ɗauki lokaci a can bai dawo ba, sai dai idan bai samu yadda yake so ba. Na ce, to Allah dai ya sanya alkhairi ya tabbatar da tafiyan. Ya ce amin.
Yana ce yana so na yi masa list ɗin abin da za mu buƙata. Gaskiya bana tsammanin da abin da za mu buƙata a gidan nan. Ka bari dai zan duba na gani idan da abin da za a ƙara dai kawai. Ya ce kina ban mamaki Dida, wai ke baki san ki ce bari ki karɓa ba irin na wasu matan ne? Me ne haka? Tunda dai na san wata rana za a tambaye ni kan hakan, babu riba na akan hakan ai. Ban taɓa tsammanin hakan daga gare ki ba. Idan mutum ya ganki ganin farko zai ɗauka idonki a buɗe yake akan komai. Na yi murmushi na ce saboda me zai mini haka daga kallon? Na ce da zaran an ganki an ga wayayya yar boko, idan an zo magana magana ne mutum zai sha baƙar magana. A nan ne zai fahimci halinki, sai ya fahimci wannan a jininki yake. Na ɗauka a lokacin ɗin da muke hira da shi ina sauraren shi, sai jefi jefi na kan amsa mishi, domin kuwa na fahimci wasu abubuwa da ban sani ba a tare da shi ta yadda zan warware matsalolin da ke gabana a gidan shi. 7:30 na fito inda na samu Altine tana soya an kifi da ƙwai. Ɗakina na shiga na yi wanka na fito. Bayan na gama kimtsa jikina ne na zo falo na zauna na shayar da yara nono. Nan Altine ta gama haɗa komai ta same ni a zaune. Yau kan amaryan jego sai ƙyalli kike. Allah, Na ga fa abubuwan nan dai sun yi komai. Ga abubuwa dai ga baki ɗaya. Murmushi na yi, fuska na na ƙasa. Na ce kai Altine, akwai ki da zoliya sosai. Yau yau ɗaya kawai daga shiga tiraka har kika hango wani canji a tare da ni. Magana take yayin da na shiga tunani a raina. Na san dai na gwada amfani da abin da Anti Salbiya ta bani a baya. Ciki ya hana ni amfani da shi a lokacin. Duk da bana son in kasance macen da bata dogara da baiwar da Allah ya yi mata daga ni'imomi da sauran abubuwa dai. Don haka yau dai kan san gwada na wannan baiwar Allah da ta bani wadda zai kai mu ga matakin da ake so. Ina son na fahimci ina ne nake da rauni a jikin halittata, ba a kowane lokaci wai in dogara da amfani na abubuwan ɗin ba. Bayan na fahimci raunina ne sai na yi abin da ya kamata. Na limshe idanuna ina tunanin yadda muka kasance da AA a daren jiya. Ban yarda da cewa abin da na yi amfani da shi ba ne gigita AA, a'a. Har ma da gudunmawan da na bashi, inda na cire kunya na zaƙe na yi wa mijina abin da yake buƙata. Jin mace gudumawar mace yana ba da ƙara armashin saduwa a tsakanin ta da mai gidanta. Abin da na yarda da shi shine ruwan ɗumin da nake amfani da shi ne da sauran abubuwa da kuma abubuwan da na yi amfani da shi na jego ne ya taimaka matuƙa wurin ƙara haɗa ni kamar yadda ake buƙatar mace ta kasance mai amfani da ruwan ɗumi lokuta da dama. Sai dai duk da hakan na yarda da kayan da Anti Salbiya ta bani 100% domin zama babu caji yana ƙara dakusar da ni'imar mace a wurin mijinta. Sai dai yana da kyau mace ta san kayayyakin da za ta yi amfani da su ba masu cutarwa ba ne a jikinta da kuma fa'idojinsu. Shigowar shi ɗakin ne zai katse min tunanin da nake yi, inda a lokacin yana sanye da ƙananan kaya ne wanda suka fito masa da suran shi na cikakken namiji a fili. Ihsan tana jikina tana wasa da mami da ke shan nono. Sai Zariya da take wasanta ita kaɗai gefe na. Altine ne a ƙasan kafet tana ta fara gaida shi. Ya kalli kayan karin da ke gabanta ya ce, duk wannan ke kaɗai kika cinye shi Altine? Wannan ƙibar kamar wata turin da take can wani da na taɓa gani. Lallai kam. So nake in gama da shi in koma ciki in ɗumama sauran tuwo na in ɗora a kai, zan ƙara jin dama dama. Ya ce, in kika ƙara yawan abincin nan akan haka lallai akwai matsala. Ki ce na ƙaro yawan abinci mana tunda na ajiye a titi a gidana. Dariya ta yi tana ɗauko wani loma ta ce, kowa kuwa ai da irin yanayin shi. Wannan matar taka ne da take wasa da ci, to ni ba zan iya zama da cikina da yunwa ba, ai sai na zuba masa wani abu. Ya juyo gare ni tare da faɗin, ki ban abin kare na. Tun kan wannan asisitin ta haɗa da nawa rabon ta cinye, baki sani ba. Dariya kawai ne na ce, ai ta san dai dole ta zuba maka naka yana ajiye. Wa'annan ɗiyan nata ma da suka kwaso ta suka zo suna ta tsotse ta ba su tsaya ba. Gara dai kan su ci nasu su ƙoshi ko za su yi kumari idan ya so a gansu bulbul da su kamar kajin agirik a gidan nan. Ihsan ce ta ɗago ta fara faɗin, Abbi, kalli yadda wannan take zuƙar nono Ba kamar Sadiya ba. Ya lakuci kumatun Ihsan ya ce, ita ma Sadiya ai ta iya tsotso, samun nonon ne dai da bata yi ba. Ya duka yana yi wa Sadiya wasa kafin ya ɗago ce, wai ina Shatu ne? Altine ta taɓa baki ta ce, bata tashi ba. Kenan tun da kaga ta turo yaran nan wurin uwarsu da safen nan, to lallai wannan kam bata san me ya kawo ta gidan nan ba. Fita yayi, na bi bayan shi da abincin shi, inda na same shi yana waya. Na haɗa mai abinci na gama, bai daina waya ba. Na gota zan wuce, ya jawo ni zuwa jikin shi ce, da kin sa ni a wani irin yanayi jiya zuwa yau, kana son dawo da abin da ya wuce baya kenan. Jawo ni ya ƙara yi zuwa jikin shi yana sunsunar wuyata, sai kamshin ki na daban ne Dida, yanzu wannan kamshin ni ma ina son shi matuƙa. Ɗan murmushi ne na ce, ka ci abinci kada ya yi sanyi, please ci abinci shine yanzu a gaba. Dida juyowa ne na kalle shi tare da faɗin, me a gabanka idan ba abincin ba? To domin jin wannan amsar sai mu je zuwa littafi na gaba, 75 tare suke.